Izzar So episode 39. Matawalle ya taho cikin asibiti a inda ransa yake a ɓace saboda yana buƙatar ya ga Umar Hashim. To shi kuma a yayin da Umar Hashim ya ban ma'aikata, ita kanta Hajiya Nafisa ta ban ma'aikata. Shin kuna ganin ya za ta ƙarke? To don ganin hakan ku biyo mu gaba. Ku ci gaba da yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku danna like ta yadda da mun ɗaura sabon shirinmu za ku gan shi. Shi dai Matawalle mutum ne wanda baya son raini ko kaɗan, kamar yadda idan ya bada kyauta baya so a mai da hannun kyauta baya. Saboda haka masu sauraro, nake so kuma hankalinku ya kawo nan ku ji don ganin abin da meye zai faru idan Matawalle ya shiga ya ga Umar Hashim baya nan. A inda ita kuma Hajiya Nafisa ta yi wani tunani, ta je za ta risina wa Umar Hashim. A inda a cikin wannan tunanin nata ta yi firgigit, ta ce a tsaya, a tsaya, a tsaya. Shin kuna gani da an tsaya ya za ta kaya? A inda MD da tsohon ma'aji suka ba ta shawara, dole so ake sai ta je ta ba da haƙuri domin a samu Matawalle ya bayar. Hajiya Nafisa dai ta ga baƙin cikin da tun da take ba ta taɓa ganin wannan baƙin ciki ba, a inda kaɗan ne yasa ba ta zubar da hawaye ba. Bayan haka, to kuna ganin in ta je shi Umar Hashim zai yadda da manufarsu ko kuma ba zai yadda ba? Shi dai Umar Hashim a yacce faɗa tun a can baya ya ce duk wani mai izza, to kai ma in kana so ka cire mai tasa, kai ma fa dole sai kai mai izza, yasa yake mata haka. A yayin da shi kuma MD da shi da PA su ma kowanne manufa ce a cikin zuciyarsa wacce yake so ya aikata ta. Shin kana ganin da MD da PA kowa kuma a cikinsu manufarsa daban, kowa akwai abin da yake nufi. Shi gashi shi MD Umar Hashim ba shi ya ce yana so ya ga Hajiya Nafisa ba, amma shi ya ce ta zo. A yayin da PA take tambayarsa gaskiya ne, ya ce kowa aikinsa yake yi. Hajiya Nafisa ta ci gaba da zaman ƙunci a yayin da take ƙarasowa cikin ma'aikata. A yayin da duk 'yan ma'aikata sun gudu, a inda take so kuma ta dawo da su. Ta doshi gadan-gadan ƙauyen su Umar Hashim domin ta ba shi haƙuri. To amma shin girman kanta zai sa ta ba shi haƙurin ko kuma fa? Ya kuke gani masu sauraro? A yayin da ita kuma matan Matawalle tana can ita kaɗai a cikin asibiti, tana zaman kaɗaici haɗe da tagumi. Tana ta tunanin me zai faru idan Matawalle ya zo ya gaba Umar Hashim. A yayin da ita ma Hajiya Nafisa kuma ba ta nan. Ta tafi dawo da Umar Hashim. Gashi Umar Hashim har yanzu suna cin ƙauyen ba su dawo ba, duk da dai ya haƙura ya amince. A yayin da Hajiya Nafisa ta ƙaraso, ta aika MD wajen Umar Hashim ta sanar da shi ya zo. To sai dai Umar Hashim zai yadda ya zo ko kuma fa? Shi dai Umar Hashim mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, da kuma inda aka nemi afuwarsa ko yafiyarsa yana yarda. To wannan ba abun wahala bane ba don Umar Hashim ya zo. Amma meye ya rage? Shin Hajiya Nafisa za ta yadda za ta ba shi haƙuri ko kuma fa? Shi dai Umar Hashim mutum ne ba mai girman kai ba, amma akan Hajiya Nafisa yana girman kai. A yayin da ya ƙaraso, Hajiya Nafisa ita tana son ta bashi haƙuri, to amma tana jin kunya. Shin ya za ta ƙarke? Za ta cire girman kan nata ta bashi haƙuri ko kuma fa? Ta dalilin ko Umar Hashim mutum ne mai gaskiya, sai isa in dai aka ce za a bashi haƙuri, shi kuma zai haƙura ya yadda. To amma ita a wajen Hajiya Nafisa ba haka bane ba, saboda tana jin kunyar ta bashi haƙuri.
Umar Hashim ya tsaya ya yi kasakai yana jiranta ta ba da haƙuri. A yayin da ita kuma jin nauyi ya hana ta ta furta saboda taurin kai za a ce ko kuma meye, saboda jiji da kanta. Shi Umar Hashim ya tsaya ta ba shi haƙuri, amma kuma ta ƙi. A yayin da yake dab da fusata ya tafi ya ƙyale ta. An ci gaba da wannan tsayuwa ta tsayin 'yan mintuna, amma Hajiya Nafisa ko magana ta ƙi ta yi. A yayin da shi kuma Umar Hashim ya juya zai tafi, a inda ita kuma ta yi tunani fa buƙatarsa ake, idan har bai tsaya ba to da akwai matsala. A yayin da Hajiya Nafisa ta ci gaba da tunanin nan, shi kuma yana tafiyarsa ya juya ma ya rabu da ita, alamun bai damu da ita ba. Ita kuma Hajiya Nafisa a lallai fa tana buƙatar Umar Hashim ya zo wannan ma'aikata saboda samun nutsuwarta, saboda kata idan Matawalle ya fushi da matsala. A yayin da yake tafiya, Hajiya Nafisa dai ta yanke shawara ta ba shi haƙuri. A yayin da shi kuma ya ji abin da ta ce, amma ya dawo ya ƙara cewa, "Me kika ce? Magana kike?" A yayin da ita kuma ta ƙara zubar da mutuncin nan nata da ba ta so ya zube. Ta tsaya ta furta mai ta ce ya haƙuri. A yayin da ta ba da haƙurin nan, shi kuma ya juyo, to ta shiga jin kunya, a inda kunya kuma ba inda za ta je dai ta riga ta bayar. Ko kaɗan ya ci nasara a kanta. A yayin da magoya bayanta su kuma suna cike da takaicin wannan abin da ya mata, Umar Hashim ya cusa mata haushi ba kaɗan ba. Ya ci gaba da tsayuwa ta inda ita kuma ta kautar da kanta cikin jin kunya sosai da sosai a dalilin ta ba shi haƙuri. A yayin da ta tuno kafin ta bar cikin asibiti, matan Matawalle ta tsaya tana cewa, "Ki ce Umar ya yi haƙuri, ba faɗuwa ba ne ba, ƙara samun shiga a wajen Matawalle ne. In kika ce Umar ya haƙuri, ba faɗuwa kika yi ba, saboda shi kaɗai ne zai sa Umar Hashim ya dawo." To alhamdulillahi, Hajiya Nafisa ta ɗau shawara. A yayin da ta ba wa Umar Hashim haƙuri, ta ji matuƙar haushi a cikin zuciyarta, amma ta ci gaba da dannewa, ta ci gaba da cijewa, ta ci gaba da dagewa. A lallai ita ma sai ta yaɓa mai magana kafin ta koma. Ta faɗa mai magana, amma shi ko a jikinsa. Da abin da ta ce mai, shi daman baya jin haushi, amma shi in ya faɗa mata ɗaya, shi kenan ta cika baƙin, ta shiga cikin baƙin ciki da jin haushi. Umar Hashim, Umar Hashim, Umar Hashim mutum ne mai gaskiya. A inda take sauya fuskarta, shi kuma Umar Hashim kawai kallon ta yake yana ganin abin mamaki. Ta yayin da duk dai a banza, shi a zuciyarsa in dai ta ba shi haƙuri, to an riga an gama komai, saboda daman shi abin da yake so kenan. In za ku tuna a baya ma ya ce shi ba sai ta goge mai takalminsa ba kamar yacce ta yi mai a baya. Kawai dai ta ba shi haƙuri shi ya wadatar. Kuma Umar Hashim mutum ne mai taƙama da ayar Allah. Shi bai yadda ka taka shi ba, duk da ya yadda ba shi da kuɗi, amma bai yadda ka taka shi ba. Wannan abin ne ya ƙara mai nasara. Hajiya Nafisa ta fusata saboda haƙurin da ta ba wa Umar Hashim a yayin da hanyar dawowa ana ta shiga mota kuma ta ƙi ta shiga mota. Shin kana ganin wannan tafiyar da ta a ƙafa za ta kai mata Matawalle? Shi kuma a yayin da yana dab da ya ƙarasawa ma'aikata, shin kun san in dai a ƙafa za ta tafi, to tabbas Matawalle sai ya ga za ta shiga cikin asibiti. A yayin da MD da tsohon ma'aji sun nusashe da ita, amma ta ƙi ta ji. Shin masu sauraro da kallo, kuna ganin ya za ta ƙarke tsakanin wannan abin? A yayin da Matawalle shi kuma ya shigo asibiti, a yayin da direban Matawalle ya ɗauki waya yake bugawa matan Matawalle, shin ga fa Matawalle nan ya to ma'aikata. A yayin da yake faɗa mata wannan, ita kuma matan Matawalle ta shiga uku, ta rikirkice, ta barkice, saboda tana ganin in Matawalle ya zo, Hajiya Nafisa ita kanta ba ta nan da Da ba ta da lafiya, ballatana Umar Hashim da ake so ya zo, to ya za ta kaya? Shi dai Matawalle kuma ya shiga cikin asibiti cikin zafinsa. To ya kuke gani tsakanin matan Matawalle Hajiya Nafisa Umar Hashim za ta ƙarke? Saboda jin wannan towa da Matawalle, matan Matawalle ta fusata, a inda ake ta kirawo ta, ita kuma wanda 'yan aikin gidan nasu tana jin kiɗa a kunne. A yayin da ta zo ta tambaye ta an kirawo, ta ce a'a. Sai da ta duba ta ga an kirawo, ta ɗaga. Matawalle ya to, Hajiya Nafisa ba ta nan, Umar Hashim baya nan. Shin kuna ganin ya za ta kaya? A inda matan Matawalle ta yi matuƙar kaɗuwa, ta birkice, ta gigice saboda towar Matawalle ka dangana cikin asibiti. Matawalle shi kuma ya to asibiti kai tsaye ba tare da jin wani abu a cikin zuciyarsa ba. Ya gama sa rai da tunani, har inda ya zo cikin asibiti zai ga Umar Hashim, shi kuma farin cikinsa ya kau. Abin da yake so kenan. A yayin da Umar Hashim suna cin ƙauye. Shin kuna gani Matawalle yadda yake da zafin nan, in ya ƙaraso bai ga Umar Hashim ba, ita kanta Hajiya Nafisa da ba ta da lafiya ba ta nan. Matawalle dai zai yi matuƙar zuciya, a inda duka ran Hajiya Nafisa in ya yi dubu sai ya ɓata shi, duk da baya son baƙin cikinta, amma dole Matawalle abin da yake zuciyar Hajiya Nafisa ya soma tunanin fa ba mai kyau bane ba akan Umar Hashim, a inda shi kuma son Umar Hashim ya soma kwanta mai a cikin zuciyarsa. Duk da Matawalle ba wai son Hajiya Nafisa ne baya yi ba, amma zai iya ɗaukar mataki a kanta saboda Umar Hashim. Ku biyo mu a shiri na.